Kiwon lafiya na daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasashen Afirka ke fuskanta. Da dama daga cikin al'umma, musamman a karkara, ba su da damar zuwa asibiti ko kuma ba su da isassun ma'aikatan lafiya da kayan aikin zamani. Amma a cikin 'yan shekarun nan, fasahar zamani ta buɗe sabbin hanyoyi da dama domin sauƙaƙe wannan matsala. Babban dalilin amfani da fasaha a harkar lafiya: yawaitar wayoyin salula a hannun mutane, ci gaban hanyoyin sadarwa da fasahar zamani wato intanet, buƙatar rage cunkoso a asibiti da samar da kulawa mai sauri, ƙarancin likitoci da cibiyoyin kiwon lafiya musamman a yankunan karkara. Misalin fasahohin da ake amfani da su a Afirka su ne kamar haka: Telemedicine, wato duba marasa lafiya daga nesa. A ƙasashe kamar Kenya, Uganda, Najeriya da Afirka ta Kudu, ana amfani da bidiyoyi ko chatting domin marasa lafiya su nemi shawara daga likitoci ba tare da sun je asibiti ba. Misali, ana iya samun shawarwari kan ciwon ciki ko zazzaɓi kai tsaye daga gida. Haka zalika, ana amfani da drone don kai magunguna. Misali, a ƙasashen Rwanda, Ghana, drone na kai jini da magunguna cikin gaggawa zuwa ƙauyuka da ke nesa ko waɗanda hanya ta yi tsauri. Wannan ya ceci rayukan masu haihuwa da waɗanda ke fama da haɗarurrukan gaggawa. Haka zalika, ana amfani da manhajoji na wayar salula, amfani da apps kamar su Mafedri, ana amfani da shi domin tantance sahihancin magani. Mafama, ita ma wannan hanya ce da ake amfani da ita domin duba inda magunguna masu arha suke. Mom Connect a Afirka ta Kudu na taimakawa mata masu ciki da shawarwari na lafiyar jarirai. Robotic AI wato Artificial Intelligence. Ana amfani da Artificial Intelligence wajen gano cututtuka kamar sanƙarau, ciwon zuciya da cutar siga ta hanyar nazarin hotuna da na'urorin da suka ɗauka. Wannan yana taimakawa wajen hanzarta ganowa da fara magani nan take. SMS wato saƙon karta kwana da voice call ko chat domin wayar da kan jama'a akan kiwon lafiya. A ƙauyuka da dama da ba su da kafofin sadarwa wato intanet mai ƙarfi, ana aika saƙonnin rubutu ko kira ta murya domin wayar da kai kan rigakafin shan magani ko cututtuka masu yaɗuwa kamar COVID-19 da kuma cutar Ebola. Sai dai wannan shiri yana fuskantar ƙalubale da kuma buƙatar gyara. Ƙarancin sadarwa wato intanet da wutar lantarki a ƙauyuka. Rashin horo ga ma'aikatan lafiya akan yadda ake amfani da sabbin na'urori. Tsaron bayanai: yana da muhimmanci a kare bayanan marasa lafiya daga sacewa ko watsa su. Ƙarin haɗin gwiwa daga gwamnati da masu zaman kansu domin tabbatar da wadatar kayan aiki da horo. Me ya kamata a yi don inganta wannan ci gaba? Masana suna ganin ya kamata a ce a bi matakai guda biyar kamar haka. Gwamnati ta saka jari sosai a fasahar lafiya wato e-health. Na biyu, ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin lafiya, kamfanoni da ƙungiyoyin agaji. Na uku, horar da ma'aikatan lafiya akan fasahar zamani. Na huɗu, kafa tsarin dokoki da tsari na tsaro don kare bayanan marasa lafiya. Na biyar, faɗaɗa hanyoyin sadarwa da samun intanet wato fasaha mai sauri a yankunan karkara. Masana sun ce idan aka bi wannan matakai, za a samu ci gaba a fannin lafiya da ceto rayuka, musamman mutane na karkara. Fasaha na sauya yadda ake gudanar da harkokin lafiya a Afirka. Duk da ƙalubalen da ake fuskanta, ci gaban yana bayyane, musamman wajen samar da kulawar gaggawa, rage nisan tafiya zuwa asibiti da wayar da kai. Idan aka ci gaba da saka jari da haɗin gwiwa, Afirka na da damar zama jagora wajen amfani da fasahar zamani a ɓangaren kiwon lafiya a duniya. Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar tasharmu ta MGR Broadcast, liking, subscribing da share a YouTube channel da ma sauran kafofin sadarwa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.